To ka san me yasa da ka kafe hoto na ban fito na daddana maka ashar ko na ci maka mutunci ba? Abu ɗaya ne zuwa biyu, furfurarka.
Idan ba mu daina biye ma wayannan mawaƙan da muke ɗaukan su kamar su suka fi mu hangen nesa da tunani ba, wallahi tallahi ko mun ta zaɓo kanmu masifa kenan.
Babiyana ta ja kunnen Malam Iro a TikTok. Aminu J Town ya yi wa Rarara martani kan waƙar Arewa na Godiya. Labarin da muke samu dai ya ɗumi-ɗuminta tun bayan da Malam Iro ya yi wa Babiyana da G-Fresh wankin babban bargo. Labarin da muke samu shine yanzu haka Babiyana ta kafe hotonsa a shafin TikTok, inda ta dinga kutuntuma mai zagi da kuma masa kashedi kan cewa kada kuskure sake shiga harkarta. Kowa dai ya san Babiyana ba halin kirki ne da ita ba a TikTok, domin kuwa tana kiran kanta ita mai labaru, amma ba labaru take yi ba, sai bankaɗo asirin mutane da kuma wasu abubuwan da suke yi na sirri shine aikinta gurin duk ta tona wa mutane asiri. To ga dai bidiyon abin da Babiyana ta yi, inda ta jawa Malam Iro kunne, sannan kuma ta mai kashedi kan cewa kada sake shiga sabgarta, domin ko shi duk wa'azin da zai yi a banza, domin kuwa ba za ta ji ba, kuma babu uban da ya isa ya saka ta ta daina abin da take. Ga bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
To, salamu alaikum. Malam, na ga me yake da suna wa'azin da kai min, na gode, Allah saka da alkhairi. Amma ka sani kan cewa ni a cikin abubuwan da nake babu annamimanci a cikinsa. Farkon zuwa na TikTok ɗin nan, kana ɗaya daga cikin mutanen da kuka yi bullying ɗina. Ba na manta, ba ɗaya ba ba biyu ba, ka sha zuwa ka raba makoma, ka kai ni wuta, ka kai kanka aljanna. An yi haka ko ba a yi haka ba? To ka san me yasa da ka kafe hoto na ban fito na daddana maka ashar ko na ci maka mutunci ba? Abu ɗaya ne zuwa biyu, furfurarka. Na girmama faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa na ƙyale ka. Ban mayan maka da raddi yadda nake mayarwa da 'ya'yayen shedanu da jikokin shedanu ba. Kai yanzu a matsayinka na muharramin wata, a matsayinka na iyayen wasu da mijin wasu, da ka zo ka kafe hoto na a bayanka kana sharhi a kaina, baka ji kunya ba? Wallahi a shekarunka bai kamata ka zo kana irin wannan abin da kake yi ba. In mutum kaga dan wani yana abin da ba daidai ba, kai masa addu'a mana. Sai ka zo lallai ka kafe ni dan ka samu liking da me yasa da baka kafe ni ba? To wallahi tallahi ka sake kafe hoto na, sai na yi shari'a da kai, sai na yi shari'a da kai. Kuma ka tabbatar da cewa barin hali sai mutuwa. Billahi lazi, barin hali sai mutuwa. Ba a sa ni, ba a hana ni nan da ka gani. Yauwa, abin da ya sa ma ka gana dan sarara maka saboda ka kira Allah da manzansa. Amma idan ka sake, don't you dare in your life ka kafe ni, ka kafe hoto na. Wallahi tallahi ka sake kafe hoto na ko sai ka ga rashin mutuncin da baka taba gani ba a rayuwarka. Ba na so annamimanci. Ko kuke yin annamimanci, kuke raba makoma, ba abin da ba ku yi. Da aka fito ana yaga sunnan manzon Allah, ana take ta, an yi aure, aka zo aka ce wai wasa ne, ba a yi aure ba. An je masallaci, an shafa fatiha, an yi abin da ya kamata. Duka mutum ya fito ya ce ba a yi aure ba. Me yasa baka je ka musu wa'azi ba sai ni? Ni da abuna da nake, na taba kafa hoton wani? Na taba kafa hoton wani? Na taba kafa hoton wani ba. Kuma ba wanda ya isa ya hana ni abin da raina yake so. Ko yanzu na ji labaru akan ka, ba zan fasa fitowa in zo in faɗa ba. Da kai da ƙananan munafukan comment section ɗinka, ku je can ku ƙarata. Ba ni da lokacin ku. Na riga na muku nisa, na riga na muku nisa. Yawwa, barin hali sai mutuwa. Na rantse maka da Allah, ka sake abu makamancin haka. Me yasa baka je ka tambayi Abu Safiya ba? Tun farkon zuwa na TikTok, Abu Safiya ai ya je shi ya min magana, amma message ya min, irin request message ɗin nan. Me yasa bai zo ya kafa hoto na yayi magana ba sai kai, sai kai dan iya? To billahi lazi huwa rahmani, ka fita a sabgata, ba na so. Na riga na gaya maka, na gaya maka. Idan ka ji, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Yauwa, ka riƙe mutuncin kanka. Kai ban ma san me kake yi a TikTok din ba. A shekaru irin naka kamata ya ka tafi ka je wallahi ka ci gaba da jan carbi. Kar ka sake. Ba kai ba, da kai da duka ƴaƴayen shedanan nan da jikokin shedanu. Yauwa, ba na so ku daina dragging ina. Tuntuni da kuke min ina yi muku shiru, ina yi muku shiru. Abubuwan nan da kuke da halayen tasha ba ban iya shi ba sai da na zo TikTok. Ja na kuke, shi yasa nake yi. Yauwa, sai ku bari in na kira sunan mutum ya fito ya kafe ni. Idan bai kira sunansa ba ya fito ya kafe ni, sai na ci mai cin uwar mutum. Na rantse da Allah, barin hali sai mutuwa. Yauwa.
Da da nake Kano ma ban raga muku ba, bare yanzu da nake cikin garin Abuja. Wallahi ka kiyaye ni, kai abin da yake gabanka. Idan ka ji kenan, idan kuma baka ji ba, bismillah.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin yadda Babiyana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, yadda ta dinga bankaɗa da kuma aibata wannan malami da ya musu wa'azi. To da fatan dai Allah Ubangiji ya tsawaita komai, amin. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya yi wa Rarara martani kan waƙar Arewa na Godiya. A halin da ake ciki dai yanzu haka, Aminu J Town ransa ya ɓaci kan wata waƙa da Rarara ya yi, domin kuwa hakan ya taɓa martaban Arewa baki ɗaya. Inda Aminu J Town ya bayyana maganarsa shine Rarara bai kamata yana ciwo mutane albasa ba, kan cewa ya je ya yi waƙa wai Arewa na godiya, wato a mukaman da aka bayar na sanatoci, cewa Tinubu ya gode akan cewa Arewa na godiya. Amma kuma a zahiri babu abin da aka ba wa Arewa sai wasu matsakaicin sanatoci da kuma ministocin da aka raba. Ga dai bidiyon nan, sai ku gane wa idonku abin da Aminu J Town ya faɗa. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, da farko ya ce jagaba ya karɓi ƙasa, masu fushi su yi ta fushi. Da muka dinga fushin, muka yi fushin, muka yi fushin, dama su ba matsalar su fushin da muke ba. Sai can ya ce to kawai ai Arewa ma na godiya. Wallahi jama'a, ko idan ba mu daina biye ma wayannan mawaƙan da muke ɗaukan su kamar su suka fi mu hangen nesa da tunani ba, wallahi tallahi ko mun ta zaɓo kanmu masifa kenan. Yanzu wannan bawan Allah me yake damun shi? Shi ya kawo tallan Tinubu, dan siyasa ne shi ma. Ya yi tallansa, yau gashi ya ci. Wato mutane suna ban mamaki. Nan lokacin da muka fito muke nuna wa mutane illan Tinubu, ba mu san gaibu ba, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma ni kalmomin da dinga amfani da su a baya, ina cewa, na ce duk abin da Buhari bai maka ba a matsayin ka na dan arewacin Najeriya, Tinubu ba zai maka ba. Da masu zagin mu, da masu ce mana kaza, da masu ce mana kaza, saboda a yadda wannan mutumin har wani ɓoye kuɗi aka yi aka ce babu kai, saboda dai yunwa da talauci ta sa mu ji mun tsani fatin, saboda a yadda shi, saboda hangen da wasu suka yi na cewa ba zai iya zama, ba lallai ya zama mana alkhairi ba. Ba wanda ya san gaibu, kuma zuwa gaba ba mu sanya mulkin shi zai dawo ba. Amma mu gaskiyar magana, kiran da muke shine mu a dawo da wannan subsidy din, a ci gaba da ba wayannan tsiraran mutanen suna ci, a dawo mana da mai ko 300 ne. An mai da mai 700 da wani abu. Mu da aka ce an yi dan talakawa ne, a taimaki ƙasa, ka gaya mana wani abu za a yi wanda zai benefitin ɗinka. A yanzu masifa da karya ma wasu jari da tattalin arzikin wasu da ake yi, wani yanzu ya shiga talauci kenan har abada. Wani yanzu sanadin talaucin da yake ciki ba zai iya haƙuri ba, ya bi hanyar banza kenan, hanyar sace-sace. Mata yanzu ka fita ka ga yadda yara suke yawo a kwalta suna karuwanci don samu abin da za su ci. Wallahi tallahi wasu gidan iyayensu babu abinci ne. Yanzu ina so ku gane wani abu: majoratin yaran nan da zaka gansu a Kano, a Abuja, a ina suna karuwanci, billahi lazi in ka zauna da yarinya zaka yi magana ita, za ta ce maka ita take ɗaukar nauyin gidansu. E, duk da babu uzuri a ce wai dan talauci ki fito ki bata rayuwarki, amma fa ina so a dinga hangen wannan abun da idan basira. Wallahi yaran nan da kuke ganin su a kwalta suna karuwanci, wallahi wasu talauci ne. Wani saboda san da yake wa iyayen shi ba zai iya ganin iyayen cikin kunci da masifar rayuwa ba, ya gwammace ya bata rayuwar shi don ya faranta musu rai. Majoratin yaran da ga suna karuwanci a hotel, wallahi talaucin da iyayen suke shiga ne, ba su iya daurewa, wallahi suke fita, gwara su ba da kansu a izinin su samu kuɗi su ciyar da iyayensu. Wallahi tallahi, duk da wannan ba uzuri ba ne, mun sani. Yanzu yadda aka ƙara kuɗin abinci, wallahi ko an dawo da mai ₦30 a Najeriya, billahi lazi akwai abin kayan abincin da ba zai taɓa sakkowa ba, ya hau kenan har abada. Saboda dama 'yan kasuwa mu ma ba su da mutunci. Wani zai fara la'akari, ai ni na siyo kayan tun da tsada, dan an dawo da mai kaza komai ya sako, ni he na sayar aka ya zarce ya sayarwa kenan. Duk wani dan Najeriya, in dai dan arewacin Najeriya na, ya sani abin da Buhari bai maka matsayin ka dan arewa, kar kai tunanin Tinubu zai maka. Ba wanda ya san gaibu, kuma muna kyautata mai zato, amma kuskure mun riga mun yi. Duk da hakan ba shi zai hana a zaɓen gaba in Rara ya kawo muku tallan mutum ku ba. Ta yaya kamar Rara, in ɗan kishin arewa ne, cikakken masoyin arewa ne, ya fito ya waƙa ya ce wai wai yan arewa na godiya? Godiya da me? Muna godiya da azabar da muke ciki, ko kuma muna godiya da me? Ba matsala. A yanzu kuma da zai ce ya sa challenge ɗin wannan waƙar, ko za a ba da mota da iPhone, da ka sha mamaki a Najeriya. Na rantse da Allah da Annabi, ire-iren mu ne masu kafa hoton shi, za ga mun kafa kyamara an fita da gudu ana arewa na godiya. Mu cire son zuciya, mu cire son zuciya da hangen abin da iyakai zaka samu, ka dinga amfani tuna bayanka da al'ummar da suke cikin masifa.
Wallahi jama'a, da za ku je ku ga 'yan uwanmu da ke ƙauye, masifar da suke gani da wahalar da suke sha, wallahi tallahi sai kai mamaki. Wani a kullum yana hawa mashin ɗari ɗari ya je gona, yanzu an ce ₦1000 ne za a kai shi gonan. In ya je gonan ma da dubun bai tsira ba, a kama shi ko a kashe sa. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Kun dai ga yadda Aminu J Town ya yi ɓaramɓarama, inda ya dinga wasu maganganu akan Rarara, wanda hakan ta jawo Rarara da mutanensa suka dinga jin baƙin ciki, domin kuwa an taɓa masoyinsu. Yanzu dai halin da ake ciki Arewa, wasu mutane daban-daban suna ta sharhi kan wannan abu, wanda hakan ya jawo cece kuce a social media baki ɗaya. Ga dai ɗan tsokacin da mutane nan suke faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku dana mana subscribe.
Wato da ba zan yi magana akan wannan abun ba, saboda irin waɗannan abubuwan ban fiye yin magana akan su ba. To amma wannan ya riga ya zama dole sai na yi. Mutane suna ganin wannan abun kamar abun wasa. Mutane suna su ɗauke shi komai ba. Abu ne wallahi, babban abu ne, babban al'amari ne wannan. Wai ya zo yake waƙa wai Rara saboda rashin tsoron Allah, tunda shi an sallame shi, wai Arewa muna godiya. Wallahi duk wani wanda ya san in yi magana za ta je wani guri, ya zo ya yi magana wallahi. Saboda shugabanninku, jagororinku ba su gaya wa wannan mutumin halin da kuke ciki ba. Shi kuma ya ce baya duba, ya karanta social media, baya dubawa. Saboda haka maganganun ku za su yi tasiri. Kun ga dama a social media muke dan yin hayaniyar mu, in matsala mun shiga har shugabanni su, to shi ya ce baya karanta social media. Wallahi ku fito ku yi magana, ku yaki wannan magana ta wannan bawan Allah.